Yace albabu thalith, babi na uku, fi bayani shirki. Babin zai yi bayani ne akan shirka wal inhiraf, da kuma juyi da aka samu fi hayatil bashariya, a rayuwar 'yan adam. Asali ɗan adam da an bar shi babu wani sauyi, musulmi zai zamo Ahlus sunna cikakke. Amma sai aka zo aka samu waɗanda suka zo suka shigar da abubuwa cikin addinai wanda za ku ji. Allah ya datar da mu. Malam ya ce walamha tarihiyya, da kuma ishara da malam yayi wanda ya ƙunshi tarihi, anil kufri, akan mafarin kafirci, wal ilhadi, da ƙetare iyakan Allah madaukakin sarki, wa shirki, kuma za a yi magana akan shirka, wan nifaqi, babin zai magana akan munafurci da cin kafa, duka zai yi bayani akan wannan. Wa yatadammanu al-fusul taliya. Saboda haka wannan babi da malam zai shiga zai yi bayani akan fasululluka kaman haka masu zuwa. Fasali na farko, al-faslul awwal, zai yi magana akan fasalin awwal. Faslul awwal shine al-inhiraf fi hayatil bashariyya, canji da aka fara samu a rayuwar dan adam, wanda inda an bar mutane haka kawai za su kasance ne musulmai surfatan, kuma Ahlus sunna, babu wani kai kawo a ciki. Ba za su zo su yi bautan kabari ba, ba za su nemi tawassuli a wajen wani ba. Da za ka ƙyale su, za su kasance in sun shiga matsala ba wanda za su dogara da shi sai Allah. In sun shiga damuwa ba wanda za su kira sai Allah. In sun rasa, Allah ne. In sun samu, Allah ne. Duk wanda suka gan shi a matsayin talaka, to ba kwaran, ba raraka, ba maula, haka za su zauna. To shine wannan, shine fasali na farko. Sai alfaslu sani, fasali na biyu, shine ashirku, shirka. Shirka gidan matsala kenan. Ta'arifuhu, zai bayani akan definition na shirka, wa anwa'uhu, karkasuwan shirka ta kasu gida nawa, zai bayani akai. Sannan zai bayani akan al-kufur, kafirci. Zamu ji kafirci wani iri, kafirci ya kasu gida nawa. Ta'arifuhu, zai yi bayani akan definition na kafirci, wa anwa'uhu, da kuma kakkasuwan kafirci. Al-faslur rabi zai bayani akan annifaqu, munafurci. Wannan ita ce matsalan wannan al'umman yanzu. Ta'arifuhu, definition ɗinta, wa anwa'uhu, da kuma bambance bambancen munafurci kala nawa ne. Akwai munafurcin da idan mutum ya kutsa ciki, wallahi arne zai zamo. Shine al-faslul khamis, fasali na biyar, zai bayani bayanu haqiqati kullum min al-jahiliya. Zai bayani akan haƙiƙanin wai menene jahiliya kan, wal fiski, me fasikanci, wal dalali, me bata, war ridda, me ridda, wa aqsamuha, da kuma bambance bambancen su da kashe-kashen su, wa akamuha, da hukunce hukuncen su. Wannan shine karatun da malam ya zuba a cikin littafin. Shi yasa wato Sheikh Saleh bin Fawzan al-Fawzan, Allah ya masa rahama, ba dan ya rasu ba. Kuma yanzu alhamdulillah shine mufti al, shine shugaban masu ba da fatawa na Saudiya gaba ɗaya. Allah ya kara masa lafiya. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da ya zuba a cikin wannan littafi. Al-faslul awwal, fasali na farko, malam ya ce al-inhiraf fi hayatil bashariyya, canji da sauyi da aka fara samu a rayuwar dan adam. Asali da an bar al'umma aka bar su haka kawai, ba wani gurɓatacce lalatacce da ya bayyana a cikin mutane mai ƙoƙarin gurɓata aƙidarsu, da inda za a bar ɗan adam babu wani wanda zai sauya shi, a bar shi haka kawai ya taso, da zai zamo musulmi ne Ahlus sunna, zai rayu ne akan sunna da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda haka khalaqa Allahu al-khalqa li ibadatihi, Allah madaukakin sarki ya halicci halittu ne li ibadatihi, domin su bauta masa. Duk abin da ka gani an ajiye a wannan duniyan, wallahi Allah madaukakin sarki ya ajiye ne domin su yi bautansa. Wannan abun abu ne wanda aka dan adam ya sarrafa shi wajen halittan abun, ko kuma asali abun halitta na Allah ne. Kamar misalin dutse, ba wani dan adam da ya isa ya halicci dutse, babu shi. Bishiya, ba wanda ya isa ya halicci bishiya, wannan Allah ne. Amma mota fa, ita wa yakhluqu ma la ta'lamun ne. Jirgi fa wani abu ne na Allah aka sarrafa shi sai aka yi wannan. Karfe da ake hada motoci da shi, ai ba kai kai karfen ba, waye karfen? Allah ne. Technology da data baka dama ka iya mene, Ka iya sarrafa abin yadda ya kamata. Waye baka technology? Allah ne. Allah ne yake da wannan. So saboda haka wayannan dukkanin su Allah madaukakin sarki ya halitta. Kuma sai Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ba wani abu da ka gani a nan duniyan, ko motan, ko jaki, ko alfadari, ko tururuwa, ko kaza, ko ma menene, kai ma mushriki ma da kansa, face sai suna tasbihi wa Allah. In ya ƙi da bakinsa, to inuwarsa za ta yi. To Allah kenan. Shine mushriki dai, mulhidi da ya ce babu Allah gaba ɗaya, to shi ya ƙi da gangan jikinsa, amma inuwarsa tana tsarkake Allah, ko ya sani ko bai sani ba. Shi yasa an aka ce maka Allah Allah ne, shine. To duk abin da ka gani a nan duniya, Allah madaukakin sarki ya halicce su ne domin mene? Domin a bauta masa. Duk wani abin da ka ga mun same shi, riban kafa ne wannan abu. Ko me shi, riban kafa ne. Shi yasa dole dole ne malamai da sauran gama garin mutane su yi hattara, dan abin da Allah ya turo mu wannan duniyar mu yi shi mafi girma shine mene? Mu bauta wa Allah, mu wuce je samu a aljanna. To abun bakin ciki shine ka sai da lahiranka domin neman duniya. Wallahi kai asara duniya da lahira, kuma ka shiga miliyan 300, ba ma uku ba. Wallahi Allah ya kyauta. Saboda haka khalaqallahu al-khalqa li ibadatihi, Allah ya halicci bayi ne domin su bauta masa. Saboda haka da ya halicce su dan bautansa, wa hayya alahum ma yu'inuhum alaiha, sai Allah ya ƙawata musu, ya shirya musu abin da zai taimake su akan wannan bautan. Me zai taimake su akan wannan bautan? Sai ya sanya musu min rizqihi, ya sanya arzikinsa. Allah ya sanya arziki ne a nan domin ku samu dama ku yi bautan Allah yadda ya kamata. Ba wai arzikin ya shagaltar da ku ku manta da lahira, ku sai da lahiran don neman duniya ba. Shi yasa babban asara shine ka tsallaka dan neman kuɗi ka sai da lahiranka, dan neman kuɗi ka tafi Asiya sai ka manta da Allah, ka tafi Europe ka daina bautan Allah, ka tare a can abin ka kai zabarka. Wai me kaje? Wai kaje neman halali. To kai asara. Kar ka kuskura lahiranka ka sai da ita domin neman duniya, kai asara. Dan ita wannan duniyan gaba ɗayanta ba tabbas, ba wani abin da yake da tabbas a cikinta. Mushiya ce, banza ce ita da kake kallanta. Shine ka tsaya kawai ka duƙufa tsakaninka da Allah, sai inda ƙarfinka ya karkare wajen bautan Allah. Duk abin da ka tashi za ka yi tsakaninka da Allah, ka yi da gaske. In addini ka riƙe, ka riƙe addinin da gaske. A ga gemun ka cif cif, wandonka a sama. Yawa, shine malam. Yawa, banda ƙarya, banda zalunci, banda cin amana. Yawa, ka zamo asalin na Allah, kar ka zamo muna Allah muna munafurci. Yawa, kaga ka raba kafa kenan, muzabzabi na baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha. Allah ya kiyaye. Saboda haka Allah da ya sanya arziki a nan, da ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, Allah ya raba arzikin ne domin arzikin ya zama hanya wanda za mu yi bautan Allah lami lafiya, amma ba wai mu shagala da arzikin ba. Ina fata an gane. Shi yasa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shi ya gama fahimtar duniya. Da zaran an ce a taimakawa addinin Allah, duka kuɗin yake ewa, bai barin komi, da na account din, da na ajiyan, da na komi tattarwa yake yi. Wata rana Umar ya ce na yi wani kuskure, na ce bari in buga gasa tare da wa? Tare da Abubakar. Manzo Allah cewa a taimakawa addini ce, sai na tafi na je na ebo rabin dukiya na kawo gaba ɗaya, ina jiran in ga yau ai zan kure shi. Yace Abubakar na jira, sai na ga gaba ɗaya dukiyan ya kwaso ya kawo. Yace daga yau babu mene. Yace gasa da Abubakar ya kare daga yau. Suna iya cire kuɗin su malam. Kai kana ga ka ba da naira 100,000 ko 200,000, ko kana ganin mutum ya ba da kyautar miliyan 10 wani abin riritawa ne a social media, yayi miliyan 10, ya aiki wa addini na miliyan 10. To ka irga ka ga kuɗin, kai converting ɗin kuɗin da Usman ya cire akan Bi'ir Ma'una da ya saya, ka gani to Nigerian money, ka ga nawa zai baka. Alal aqalli kuɗin yayi sama da miliyan 70 da wani abu. Kai idan ka cire miliyan 70 a cikin dukiyar ka, gani kake wani kayan gabar ne. Su ko so sake ya ba sa yin su cire. Alhaji shine. Amma kai ka ba da, an zo ana maganan kuɗi a taimaka wa addinin Allah, ka ciro 5,000 ka bayar, kana wani doro, kana ganin ku ne masu taimakon addinin Allah.
A naira 5,000 ɗinka. To mutumin da ya cire miliyan 70 da wani abu, ko so sake ya bai yi ba, ka haɗa kanka da shi? Shi yasa manzo Allah ya ce Allah Allah fi ashabi, ya ce ku yi hattara, ku yi hankali da sahabbai, ba ku san su ba. Shine ba ku san su ba, ba ku san su waye su ba. La tasubbu ashabi, falau anna ahadakum anfaqa misla uhudin dhahaban ma balaga nisfa ahadihim, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Da ɗayan ku zai kyauta da zinare misalin dutsen Uhud, a samu shi sahabi ya zo ya ba da gwangwami ɗaya ko rabin gwangwami kawai, to ya dama naka ya shanye, saboda ƙarfin imaninsa, saboda aikinsa. Idan ya tashi kai tsaye Allah yake nufata da abun, baya ma ya son ma ka gane cewa shi yayi. Kama mu a yanzu idan ka yi fa sai ka ga ba a zo aka yi godiya ba, ko baka ji labarin gari ya dan canja ba, sai ka fara tunanin anya saƙon ya isa kuwa. To amma su duk abin da suka bayar kawai sun bayar ne, shikenan. Saboda haka dole taimakon addinin Allah ana bayarwa ne tsakani da Allah, kuma aka bayar ba a tunanin wani abu. Allah ya sa mu dace. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mini ne ni kadai. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa, kuma shine hikiman Allah madaukakin sarki na halittar mu gaba ɗaya. Shi yasa malaman tafsiri da suka tashi yin bayani ƙarƙashin wannan sura, ƙarƙashin wannan aya na wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, Imam al-Qurtubi da su Ibn Kasir suke cewa faɗin Allah madaukakin sarki wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, ai wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce ban halicci mutum da aljani ba, ban halicce su ba, wa bu'isat jami'ar rusul, kuma ban turo dukkanin annabawa ba, illa li ghayatin samiya, sai dai da wani manufa wanda yake mai girman gaske. Fa inna tadhkira wal mau'iza, yake cewa sai dai da wani manufa kai wanda yake mene mai girman gaske, hiya ibadati wahadi duna man siwaya. Allah ya ce wannan abun shine bauta na ni ɗayan ɗaya, inji Allah, ba tare da sanya ni da kowa ba. Shi yasa Allah ya ce ana agna shuraka ani shirki. Allah ya ce ni mawadaci ne daga mai shirka, masu shirkan da suke yin shirka. Duk wanda ya shirka wa Allah da wani abu, to Allah zai bar masa aikin sa. Sai ya ce ma uridu minhum min rizqin. Allah ya ce bana buƙatan wani abu daga gare su na arziki, wa ma uridu an yut'imun, kuma bana buƙatan ni su ce za su ciyar da ni. Ko zakka da kake bayarwa ba tattara kake ka mika wa Allah ba, wa kake bayarwa? Wa dan uwanka, makwabcinka ko wani na kusa da kai. Amma sai Allah ya tattara sai ya baka lada. Saboda haka sai ya ce ai ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni fa ana ar-razzaqul mu'ti. Allah ya ce bana bukatan komai a wajen su, ni ne mai azurtawa kuma ni ne mai bayarwa. Shi yasa idan mutum tauhidin sa ya zaunu da kyau, to a wajen Allah kadai yake nema, baya makalewa da kwaram, ba za ka same shi yana maula ba, zai dogara ga Allah ne. Dan kuwa Allah da ya ba ma wanda zaka je ƙofar gidansa, kai ma bai manta da kai ba. To ka nema a wajensa, kar ka walakanta kanka. An gane wannan? Sai ce fa huwa subhanahu ghairu muhtajin ila al-khalq. Allah shi subhanahu ya tsarkaka, baya bukatan wani wato ainihin wata buƙata daga wajen bayi. Ko sallan da kake yi, Allah ba karuwa yake da shi ba, a lada zai baka idan kayi. Bal humul fuqara ilai, ya ce ai su ne waɗanda suke da wato ainihin bukatuwa zuwa ga Allah fi jami'i ahwalihim, a dukkanin juyayinsu. Fa huwa khaliquhum wa raziquhum wal gina anhum, shine yake azurta su kuma shine wanda yake ba su abubuwan da suke nema na arziki, kuma shi ya halice su. Sai ya ce inna Allaha huwar razzaqu, lalle Allah fa shine mai azurtawa, dan haka ka nema a wajensa. Zul quwwatil matin, ai inna Allaha wahdahu huwar razzaqu li khalqihi, Allah shi kadansa shi yake azurta bayinsa. Almutakafilu bi aqawatihim, shine wanda yake ɗaukan nauyin ba su ƙarfi kowane iri. Zul quwwa, ma'abucin ƙarfi, almatin, wanda ba a iya rinjayensa ko a fi ƙarfinsa. Sai suka ce ai almatinu ai la yaqharu wala yaghla wala yughalab alai, wanda ba wanda ya isa ya rinjaye shi kuma babu wanda ya isa ya fi ƙarfinsa. Saboda haka Allah na sama da kowa, Allah kuma ya fi ƙarfin kowa. To saboda haka kaga kenan ashe wannan shine gaya fa na halittar mu. Saboda haka kar ka sake wajen bautan mata da wajen bautan mota da bautan abun hawa, ka sake da wajen neman kuɗi. An yi magana ka ce ai neman halal muke yi, amma baka sallah akan lokaci, amma baka yin abubuwan da ya kamata ka yi wajen ƙawata gidanka da gina babban gida da son auro mata a sa su a ciki, da son gidan sai ya zama na kyalli, sai ka je ka sai da lahiranka.
Kaje kana sata a ofis, kana cewa albarkan ofis ne. Kaje kana zalunci da sunan cewa mene? Ci gaba ne a cikin rayuwarka. To dole mu yi hattara da wannan wajen hanyar neman mu, mu yi hattara matuƙa sosai, kai taka tsantsan. Allah ya sa mu gane. Saboda haka malam ya ce wan nafsu bi fitriyatiha, saboda haka da a bar rai bi fitratiha, a asalin halittanta, iza turikat, da a barta, kanat muqirratan lillahi bil ilahiyya, wallahi za ta tabbatar da samuwan Allah a matsayinsa na ɗayan ɗaya, muhibbatan lillah, kuma da ta so Allah, ta'buduhu la tushriku bihi shay'a, da ta bauta wa Allah, ba za ta masa shirka da komi ba.